Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba.
Mutuwa ba ta magani, tsufa ba shi magani, amma sai da haihuwa.
A yau cikin yardar Ubangiji muna tare da ɗaya daga cikin jagororin mafarauta kuma shugabanni na ƙungiyar mafarauta ta ƙasa baki ɗaya
Bai baƙo ruwa ya sha ka ji magana da zai faɗa. A zama
Wa inna ilaihi raji'un.
waɗanda suke ɗaukar gabaran shirya wannan farauta da ake gudanar da ita a wannan ƙasa ta Niger da ake yin ta tsawon shekaru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin shugabannin ƙungiyar mafarauta da ake yin farauta ta ƙasa
Gudunmawarsu, ƙarfinsu, lafiyarsu, lokacinsu tun daga fara ta har ganin an wanye ta lafiya.
wanda Alhaji Atiku Jabo yake jagorancinta da su Dawa Baba Kwantagora, Sarkin Dawa Barau na Umma, Dawa Umaru Washa, Dawa Mai Daji Ɗan Jumma, Mai Jaji Ɗan Kura daga Gumi, Dauda na Bayi, Dawa Umar daga Sabon Wuse, Alhaji Ado Fafe, Malam Yusuf na Dabo, Alhaji Ado Ƙulƙul, Aduwalla Mai Dawa, Hajiya Aisha Gumbi,
Alhaji Dawa Alhaji Haji Baba Kwantagora, wanda ba baƙo ne a wannan tasha tamu ba, tun a baya mun tattauna da shi akan wannan sha'ani nasa da suke yi. A yau cikin yardar Ubangiji za mu tattauna da shi a wannan tasha tamu a wannan kuma lokaci akan wannan al'amarori nasu na harkar farauta, wane ci gaba suka samu, wane naƙasu suka samu, inda aka samu ci gaba, ina aka wane shiri za su yi don kare wannan ci gaba, inda aka samu naƙasu, wane shiri ne da su domin ganin an kawo warwarewa wannan matsala. Insha Allahu rabbi naku Shamsuddin da shi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri da yardar Ubangiji.
Kwamanda Nigerian Hunters and Forest Security Services
Ya Alhaji, barka da wannan lokaci.
Barka dai, Malam Shamsu.
To duk da kai ba baƙo ba ne ba, za mu so ka gabatar wa masu kallo da sauraro cikakken sunanka, duk da ba baƙo ne kai a ciki ba, wataƙila wani yau zai fara ganin ka.
jihar Adamawa, Muhammad Ɗan Talata, OC Surveillance, Oru Mai Dawa, Lagos, Alhaji Sabo Lajawa, Alhaji Usman Alaska, Uban Bare daga Minna, Alhaji Nasiru daga Minna.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Muna miƙa ta'aziyyarmu ta rashin uba jagora Alhaji Usman Barau, unguwar Turaki gidan Barau, Kaba Local Government jihar Kano, wanda suka samu haɗari a dawowarmu daga farauta daidai wajen Gwanin Gora, Allah ya karɓi rayuwarsa.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Amma ba'd. Farko ina godiya da wanga gidan TV, Dawa Hausa TV, wanda duk shekara suna ba mu contribution mai ƙarfi, suna biyo mu duk inda muke farauta, suna bibiyan mu irin al'adarmu na gargajiya wanda bai saɓa addinin musulunci ba, don al'umman ƙasa su gani su tabbatar da ake farauta.
Muna miƙa ta'aziyyarmu ga 'yan uwa da abokan arziki. Allah kai masa rahama, Allah ka sada shi da annabi, Allah ka sa aljanna ce makomarsa. Da dukkan madadin shugabannin ƙungiya da duk wanda yake wannan farauta, muna jajanta wannan babban rashi da muka yi.
Muna godiya a gare su. Na biyu, sunana Alhaji Bashir Ibrahim Alƙali Haji Baba, ni ɗan jihar Neja ne, ɗan Kwantagora ne.
Allah ka sa aljanna ce makomarsa. Ni Rabi Ahmad Kanti, wanda aka fi sani da Sarki Rabe, Sarkin Dawa masarautar Bichi.
Assalamu alaikum.
To ya Alhaji, a bana kamar kullum Allah ya kawo mu ga farauta an fara ta.
Mutuwa ba ta magani, tsufa ba shi magani, amma sai da haihuwa.
Yau ina tunanin ta sami kimanin kusan kwana 14
Bai baƙo ruwa ya sha ka ji magana da zai faɗa.
ko kwana 13 ana gabatar da ita a wannan ƙasa ta Niger da ake yin wannan farauta. Ya yanayin wannan farauta take a bana?
To alhamdulillahi, gaskiya duk shekara muna samun ci gaba tun daga magabata wanda suka fara yin ta, su Mai Daji Ɗan Hakiki zuwa su Mai Damma zuwa gare mu, a duk shekara ana samun canji.
Na.
To gaskiya ni dai bana alhamdulillah mun samu canji na al'umman da suka zo wajen wanga farautan, suka zo wanga farautan ko muka samu ci gaba a yanayin mutane da suka zo ko muka gama kowa lafiya.
Na.
Tabbacin mun samu ci gaba, babu hayaniya, babu tashin hankali, mutane sun bi doka da oda.
Na.
Wanda bai bi ba an masa hukunce-hukunce wanda ya kamata don al'umma su gani su tabbatar cewa mu farauta mu na zaman lafiya ne, ba na tashin hankali ba ne. Tabbacin an samu ci gaba.
Na.
Kuma alhamdulillah abin da ake buƙata nama an same shi, wanda kowace group ta samu kuma ta yi daɗi kuma ta yi murna kuma suna ta murna kuma muna taya kowa murna alhamdulillah.
Na. A farauta ta bana an samu kai cikin yanayi na tsadar rayuwa a ƙasar mu, ga tsadar man fetur da aka samu gab da wannan farauta. Ko hakan ya taɓa ko ya kawo naƙasu cikin wannan farauta da aka gudanar a wannan?
Ai Malam Shamsu ni mamaki.
Na.
Nan na san mafarauta mafarauci ne. Yanda tsadar rayuwar ga ta yawa, wallahi mutane har yanzu bulbula ake ana zuwa cikin dajin ga kaman babu tsadan fetur. So ba kuma komai ke kawo mutane ba, zaman lafiya ne. Ba a ga tsadan ba, abin da mutane ke sha'awa ne suka gada. Shi ya sa mutane ke zuwa. Mu ba mu san tsadan fetur ba. Amma muna fatan Allah ya sa gwamnati ta lura halin da ake ciki, a tausaya ma talakawa, Allah ya kawo mana sauƙin man fetur ya zama cewa kowa ya amfana. Kuma mafarautan mu Allah ya sa gwamnati ta lura da halayyan da ake ciki, a ɗauko su a sa su sahun gaba don al'umma su tabbatar mafarauta mutane ne masu son zaman lafiya ko mutane masu son haɗin kai. Wanga abin ya kawo mana ci gaba sosai kuma mun ji daɗin yadda tsadar rayuwa, amma mutane a yanzu haka akwai mutum ta sama 3,000 a daji. 3,000 yanzu a daji. To mu ka ba mu san mana tsadar fetur ba, ka zaman lafiya ka wuta. Idan ba zaman lafiya za ta watsewa ne.
Na.
Assalamu alaikum.
Akwai garurrukan da muke halarta daga wannan gari a tafi wannan gari, daga wannan daji a wannan daji. Wace hanya kuke bi domin samar da waɗannan garurruka da ake yi sanarwa ko neman izini ko makamancin wannan? Kuna yin wannan ko kuma a'a kawai dira ake a gari ko ma ta fanjama fanjam?
Alhamdulillahi, kayan mu zo a duk ƙasan state ɗin da za mu je, Idan a ce misali za mu je Kano State a misali farauta, za mu cimma shugaban wannan state ɗin, misali gwamna.
Na'am.
Idan ba shi, akwai adviser nashi wanda ke kula da sha'anin wanda ya shafi ɓangaren mu. Za mu sanar masa. Akwai kwamishinoni waɗanda ke kula da wannan ɓangaren, za mu sanar masa. Sannan akwai ciyaman na local government inda za mu je, za mu sanar masa. Sannan akwai DPO na wannan za mu je, za mu sanar masa. Akwai SS, akwai duk security. Sannan akwai Emir Palace, za mu sanar masa. Sannan Emir Palace kuma zai kira hakimansa ya sanar masa, da dakasansa ya sanar masa, da kuma masu unguwanni. Suna haka muke bi kowane shi sa za ka mun je gari lafiya, mun tashi lafiya, an san zuwan mu, an san mu mutane masu zaman lafiya. Ka ji hanyoyin da muke bi kenan. Idan babu hanyoyin ga wagga farauta ba ta samuwa.
Na'am.
Malam Shamsu, ina son tambaye ka, da kai toto na Kano akwai ɗan sanda da tare ka?
Na'am. A'a.
Akwai wani ɗan banga da tare ka?
Babu.
Akwai wani matakin tsaro da tare ka?
Na'am.
To hanyoyin da muke bi kenan don a san za mu farauta.
Na'am.
Dalili kenan.
A dazukan musamman wannan yanki naku na Niger, kuna fama da matsala ta insecurity. Wannan ka yi bayanin yadda kuke samun kamar alaƙa ko zaman lafiya da shugabanni jagorori. To akwai wasu shugabannin a daji da su sun je sun naɗa kansu, suna fama da su, su ma suna da'awar shugabanci kuma suna da makami da makamancin wannan. Wane hanya kuke bi ganin kun kauce waɗannan, ko kuma akwai wani alliance da ake samu tsakanin su, ana sanar da su ku kauce ku ba mu guri mu farauta muka zo ko makamancin?
To mu dai wa'innan mutanen in mun zo dole su jayi.
Na'am.
Don an ce gaba da gabanta aljani ya taka wuta.
Na'am.
Ba mu san da su ba. In ka ce kai shugaba ne ka isa, to mu gaba da kai. Mu ba san shugaba ba illa dawoyin mu.
Na'am.
Duk mutum mu shugaban ka sani sarakunan dajin mu na Najeriya da kuma akwai jagorori wani cewa ba shugabanni ba ne amma sun cika a cewa jagorori dumbi Allah ba su hikima da kuma son zaman lafiya. Da su muke tafiya kuma su ne jagoran ga tafiyan gaba ɗaya. Saboda haka wannan abin shi muke yi duk mu samu zaman lafiya, muna ba kowa girman shi da Allah ba shi.
In na fahimta ba yarjejeniya ce kuke yi da su waɗannan mazauna daji ba, kuna tahowa ne da shirin ko an haɗun ba matsala?
Mu ma ai ba su ba haɗuwa, kayan mu zo sun ji labari kowa ya kama kansa. Ba barayi ba?
Na'am, su nake magana.
Kayan mu zo kowa ya kama kansa. Akwai shekarar muka zo jiya mun kama barayi wajen mutum 36 muka mai kan rago. 36. To irin haka da mu gani malam ba su ma tsayawa, in ka tsaya ka mutu ko baka biyayya ka bi mu.
Na'am.
In kai biyayya shi kenan ka zama na gida, in baka biyayya ka zama nama.
Na'am.
Haka muke bi.
Wannan farauta taku tana tara ɗimbin al'umma mabambantan ɗabi'u, ƙabilu da makamantan wannan. An sani duk sanda mutane da yawa suka haɗu ko a cikin gida ne ko da mutum biyar ne, sai an samu mabambantan halaye, wani mai hali mai kyau, wani mai hali mara kyau. Balantana ku da kuke tara wannan ɗimbin jama'a masu ɗimbin yawa. Ya kuke bi gurin ganin kun tafi da ɗabi'u na mutane haka kun mu'amalance su a lokaci ɗaya ba tare da an samu matsala ba?
Ya manzo Allah ya bi da mutanensa har ya samu haɗin kan mutanen Makka, ya kawar da girman kai, ya samu biyan buƙatarsa.
Na'am. Na'am.
Mu muna bin tafarkin manzo Allah ne, yadda manzo Allah ya bi ga annabta a jikin shi ga kuma jikin shi, amma ya kuma bawansa.
Na'am.
Mu ma hanyar shi muke bi, muke ba kowa haƙƙin sa, sai kowa ya tabbata an ba shi mutunci sai kowa ya bi.
Na'am. Wasu kuma ma'aikatan gwamnati ne, wasu jami'an tsaro, wasu 'yan kasuwa. Ya kuke barowa al'amuran ku to daji akan wannan farautar da kuke yi?
Eh, kowane lokaci idan zaka abu zaka sa date of time inda lokaci kaza zaka ba shi lokacin shi don kada abu kaza.
Na'am.
Kamar mai gida ne, a kowane lokaci in ya tabbatar 'ya'yan shi akwai hutu, akwai kaza, akwai kaza, muna da kowane lokaci muka ba kanmu na irin hutu ga, amma ka mu yi muna shawari da waɗanda ya kamata, yaushe ya kamata a sa farautar nan. Sace zuwa lokaci kaza an yi samun daidai, mutane suna cikin wadata kuma an samu hutu, sannan a sa abin don ka a takura ma wani.
Na'am.
Har ina muke bi kenan.
Da yawa mafarauta nakan ji sun ce in lokacin rani ya kawo ko sanyi ne, za ka ji ana ɗaura kaya a canza shiri saboda ana ganin kamar farauta ta fi yi a wannan lokaci. Ku kuna sa farautar ku a lokacin da ake damuna. Dokar farautar ne sai wannan lokaci za a sa ta ko kuma a'a ku ne kuke zaɓar wannan lokacin?
Dalili muna farauta ne zuwa ƙarshen damana mu.
Na'am.
Lokacin da zafi ya kama, nama ya hitowa wanda ke kogo ya fito an yi ganinsa.
Na'am.
Kuma a lokacin da zafi ya kama duk wani mai abinci na daji babu shi, an cire hatsin kowa, ba kowa, babu komai. Ballantana ce an ƙona daji ko an yi kaza, dalili kenan muke sawa.
Wannan ƙasa ta Niger kusan duk shekara a nan ake wannan farauta. Akwai yiwuwar a ɗauka a kai ta wani gurin?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Na'am.
Na faɗi ko bara Muna so mu kai ta ko Lagos, ko mu kai ta Lafiyan Bare Bari, ko mu kai ta Lakwaja, ko the other state. In Allah ya yarda. Abu ne yanda yake zuwa yanayi, yanda yake zuwa mana shi ne muke amfani da shi. Tabbaci muna buƙatar haka.
Na ji, ko in ce mun ɗan jijji haka a ɗan yawace yawacen da muka yi, wasu suna kokawan cewa kamar wannan ƙasa ta Niger naman da ke ciki ya fara ƙarewa, sai an yi dogon zango kafin a tadda shi, in an tadda shi ma baya da yawa. Ko kun samu wannan ƙorafin?
Eh, ƙwarai kuwa, ai an gode ma Allah. Shekara 50 ana farauta a ƙasa guda, ai an gode ma Allah. Tun muna yara fa. Ai an gode ma Allah. Ai ya ci a canza ne, kuma za a canza. Abin da ya sa duk da whole Nigeria ba inda ya kai Neja yawan ƙasa da kuma yawan lunguna masu nama. Ai an gode ma Allah. Idan ka duba farauta aka yi da bana, naman da aka kama ya wuce sanin mutane, an kama nama da yawa. Amma ka san shi ɗan adam ajizi ne. Shi wahala ba ta shi, daɗi ba ta shi.
Gaskiya ne.
Amma an gode ma Allah. Amma insha Allah muna tuban za mu canza in Allah ya yarda.
Kuna da shirin canza a nan kusa ne?
Sanin gaba sai Allah, sai Ubangiji ya kai mu lokaci yayi, don rai na hannun Ubangiji bai hannun mu. Ba ka sa abin daga lokaci bai ba.
Gaskiya ne.
Sai lokaci in ya kai sannan za ka sa abinka. Mu haka tsarin mu yake.
An ga fuskoki da yawa da ake ganin su a wannan farauta bana ba a gan su ba. Ko kun samu dalilin da ya janyo haka musamman a cikin jagorori?
Eh, akwai wanda suka mutu. Akwai wanda sha'anin aiki ne ya kama ba su samu zuwa ba. To shekara ba ta gaza shekara. To muna wata wanda ba su samu zuwa ba, muna musu fatan alheri, Ubangiji abin da tsare su Allah sa alheri ne. Wanda ba su lafiya Allah ba su lafiya. Waɗanda suka magana gaskiya Allah ka ji kansu. Don dole a samu haka. Insha Allah.
Kan mu da wannan daji mun samu labarin a bara bayan tashin ko a shekarar da ta tashi ne ko ran da za ta tashi ne ko ba kafin ta tashi ne farautar, an samu hatsaniya cikin wannan daji tsakanin wasu jagorori guda biyu, ko in ce yaran su, har an samu rikici, ƙarshe rikicin ana tunanin ma shi janyo tashin farautar. Haka ne?
Gaskiya ban san da haka na ba ne. Mu tun da muke ba haka abin nan yake ba. Ƙarya ne. In aka samu hayaniya tsakanin babba da babba, ana zuwa a sulhun su a fahimci juna, kuma in abu ya faru ne an yi ko sulhun su kowa an fahimci juna kuma an tafi. Malam Shamsu, da kuma dajin ga ka ji an ce akan maganar baro na tare ta?
A'a, babu.
To kaya ya kamata ka baka ƙasa ka tabbatar ƙarya ne. Akwai masu bin mu don su lalata farauta. Allah bai ba su iko. Mu da ke tsakaninmu da Allah muke yi, inda muka kuskure Ubangiji ya fi mana. To Allah ba zai yarda wani ya koyi lalata mana lamarin da mutane suka gada ba. Kuma kada Allah ya kawo shi har ila yawmin ƙiyamati.
Gaskiya ne. Duk abin da ke da nasara a cikinsa akwai ƙalubale. Kuna da wani shiri da kuke yi don taimakon ƙananan mafarauta, misali a ce wani ya zo daji?